Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da haɗuwa a kashi na biyar na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan muhimman bayanai da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a kafafen sada zumunta. Muna ma tafa da rahotonmu na Ga Wani Abu Akan Matar Sarki da ke kawo muku jerin damarmakin da za ku iya cin gajiya daga kafafen intanet. To madalla. Kamar kullum, shirin zai soma ne da ci gaban fashin baƙin bayani dalla-dalla kan fasahar AI wadda ƙwararren masanin kimiyyar kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
A yau za mu ɗauki ɓangare na uku wanda muka ambata na Natural Language Processing. Shi ma za mu ba da misali. Misalin da za mu yi amfani da shi na wannan ɓangaren shine na translation, wato tarjama. Misali, kana so za ka fassara daga Turanci zuwa Hausa, ya ake a koya wa kwamfuta? To ina ga mutane da yawa za su san kan cewa idan ka je Google ka sa translate, akwai shafi da yake yin wannan. Za ka ga ka sa Turanci ya baka Hausa, ko ka sa Hausa ya baka Turanci. To ya ake a koya wa kwamfuta wannan? Kamar yadda muka sha ambata, dole akwai data, sannan akwai yanda ake training ɗin, sannan kuma model ake training. To wace irin data ake buƙata a wannan karan? Shi wajen translation ana buƙatar data na Hausan da Turancin. Yana nufin misali za a samu jimla ta Turanci da kuma fassararta zuwa Hausa. To ya zama guda ɗaya kenan, misali ɗaya kenan, data ɗaya kenan. Sai kuma a samu irin wannan jimloli da yawa da fassarorinsu da yawa. To waɗannan shine datar da ake amfani da shi wajen koya wa kwamfuta machine translation. Idan aka tashi za a ce wa kwamfuta ga kalmar, ga jimlar Turanci, ga fassararta. Misali a bata guda 1000, sai a ɗauko ta 1100, misali guda 10, a ce fassara mana wannan. Idan ta fassara, sai a ce a'a, waje kaza daidai ne, waje kaza ba daidai ne, waje kaza ba daidai ba ne ba. Sai ta gyara, sai a ƙara bata wasu misalan guda 1000, sai ta ƙara gyarawa, ta ƙara koya daga waɗannan. To wannan abin da ake a bata misalai, a gaya mata wanda ta daidai da wanda ba ta daidai ba, a ƙara bata wasu misalan da za ta gyara, a ƙara gaya mata daidai ne ba daidai ba, a hankali a hankali a hankali, shine training ɗin. Na uku kuma model. Shi model ɗin shine yake gaya mata cewa wannan abin da ta yi daidai ne, wannan ba daidai ba ne ba. Yanda ake kuma ya koyar da wannan, saboda shi model shine kamar ƙwaƙwalwar da ake amfani da wajen koyar da wannan fasahar ga kwamfuta. To shi model ɗin nan, yanda ake ya koyar, ana amfani da graphical processing unit. Waɗanda suke yin game yawanci sun san shi a kwamfuta. To shi wannan yana iya processing ayyuka da yawa a bisa ɗan ƙaramin lokaci. To shi ake amfani da shi wajen yin training na machine translation ko kuma duk wani training dai na artificial intelligence. Haka kuma idan za a yi fassara daga Hausa zuwa Turanci za a koya wa kwamfuta, shi kuma za a juya ne sai zama an ba da misalai daga Hausa zuwa Turanci. To wanda ya taɓa amfani da Google Translate wataƙila zai lura kan cewa fassara daga Turanci zuwa Hausa ya fi inganci akan fassara daga Hausa zuwa Turanci. Wannan yana zuwa ne saboda ya jalmo jumloli na Turanci a intanet sun fi yawa akan jumloli na Hausa da suke kan intanet. Yawanci manyan kamfanonuwa irin su Google suna amfani ne da abubuwan da suke intanet ko jimloli da rubuce-rubuce suke kan intanet wajen waɗannan training ɗin. To kaga dole zai zama cewa tunda na Turanci ya fi yawa, to ingancin shi ma fassara daga Turanci zuwa Hausa ya fi. Na biyu, idan muna so mu inganta fassara daga Hausa zuwa Turanci, to sai mun samar da ƙarin jumloli ko da na Hausan ne a intanet. Ya za a yi mu samar da su? Dole sai mun sa littafanmu da muke da su, mun sa su a intanet, mun mai da su digital. To shine wannan abin zai taimaka a hankali a hankali yawan misalan Hausan su ƙaru, inda zai zama wancan training da ne bayani da wancan model ɗin da ne bayani an ƙara inganta shi yadda zai fassara mai inganci. Machine translation yana ɗaya daga cikin manyan fasahohin da ake ji da su yanzu a duniya, saboda yana taimakawa wajen Mutane wanda ba san yaren juna ba su yi magana. Ana iya haɗa shi wannan translation ɗin da misali a mai da rubutun nan zuwa magana. Idan misali ka rubuta Turanci ka rubuta shi, sai ya zama kan cewa in aka fassara Hausar taka kuma a maimakon ta zama kawai a rubuce, sai ya zama an sa wata murya ta faɗe ta. To kaga idan misali na yi tafiya yanzu na je ƙasar da ban iya yaran su ba, to in muna da fasahar da za ta yi mana translation, shi mutumin da na tarar na wannan ƙasar ya yi magana da yaren shi, ita kwamfuta sai ta rubuta shi, ko waya sai ta rubuta shi, sai kuma a yi translating zuwa Hausa, sai kuma Hausar da ma sai a karanto min ita. Kaga zan ji, ni ma in na karanta na faɗa da Hausa a rubuta a yi translation. To ɗaya daga cikin amfanin da ake da translation kenan. Waɗannan abin da muke da su irin su Chat GPT, irin su Gemini, dukansu su ma ɗaya daga cikin abubuwan da suke iya yi shine translation.
To an gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe, kuma nan gaba kaɗan za mu sake komawa gare ka domin yi mana ɗauraya akan abubuwan da ka bayyana game da yadda AI ke aiki. Daga fashin baki kan AI za mu tsallaka zuwa ƙasar China wajen Dr. Bello Habib Galadanci, wanda aka fi sani da ɗan Bello, wanda a yau zai kawo mana yadda AI yake taimakawa masu amfani da kafafen sada zumunta musamman wajen samun bayanai. Mu je zuwa ɗan Bello.
Yau abin da nake so na bayyana dangane da AI shine a wannan manhaja ta Twitter wadda yanzu aka fi sani da X, za ka iya yi wa manhajar AI ɗinsa tambaya ya baka ansa. Alal misali, za ka iya rubuta wai me ke faruwa a ƙasar Uganda? To shi kuma abin da zai yi shine zai shiga ya bi tweet tweet daga mutanen Uganda, sai ya duba ya ga me suka fi rubutu a kai, shi kenan sai ya haɗo maka ɗan labari. Kuma shi wannan AI ɗin za ka iya saka shi in zai baka ansa ya baka shi ne irin a barkwance ko kuma ya baka shi a hukumance. To shi ma dai abu ne wanda yake taimakawa sosai musamman wajen haɗa labari, don wani lokacin idan kana so ka ba da wani ɗan ƙaramin tarihin wani abu, to za ka iya mishi tambaya ka ce ba na takaitaccen tarihin waje kaza ko ƙasa kaza ko mutum kaza. To zai rubuto maka shi yadda in ma rubutawa za ka yi ko za ka faɗa ko za ka haɗa bidiyo a kai, to zai baka bayanai irin wanda kake so za su amfane ka kuma ka ba da labarin nan tare da ƙayatarwa da ilmantarwa.
Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da ɗan Bello kenan. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwa da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa tare da jerin damammakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga rahoton Hatsin Bara wanda ke kawo muku labarai daga duniyar kimiyya da sauran ɓangarori tare da Zainab Aminu Bakori.
Gwamnatin jihar Legas ta samar da wani sashe na musamman da zai riƙa bibiya da tsare bayanan intanet a jihar. Kwamishinan Kimiyya da Fasaha da Ƙirƙira na jihar, Mr. Olatunbosun Alake ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai. Ya ce yanzu haka tuni sashen kula da tsara bayanan ya tanadi ƙwararrun masana domin tabbatar da wannan mataki ta yadda za su yi wa bayanan al'umma katanga daga masu kutsen na'ura. A nan kuma kamfanin Samsung ya samar da zobe da agogo mai ɗauke da AI da zai rinka taimakawa ɗan adam wajen sanin halin da lafiyarsa ke ciki. Kazalika kamfanin ya samar da wayar hannu samfurin Galaxy Z Fold 6 mai ɗauke da AI a jiki. A ƙoƙarin kamfanin na zarce sa'a a duniyar wayoyin hannu kuma domin ƙalubalantar kamfanin Apple masu iPhone. Samsung sun kuma samar da hanyar sauraro da nemo bayanai a Galaxy ta hanyar amfani da AI da Galaxy Buds da aka ƙaddamar a Larabar da ta gabata a birnin Seoul da ke Koriya ta Kudu. A wani labarin kuma, ƙasar Australia za ta gabatar da ƙudurin doka wanda zai tursasa kamfanin sadarwa na intanet su hana masu satar bayanai yin amfani da kafafen sadarwa. Ma'aikatar kula da haƙƙin masu saye da sayarwa da kuma sashen tuntuɓa da kare bayanan intanet da kamfanonin sadarwar ƙasar ne suka buƙaci hakan, inda suke neman lallai sai an ƙirƙiri wasu hanyoyi a hukumance domin kare masu amfani da intanet daga musu kutse. A baya-bayan nan ne dai al'ummar ƙasar ta Australia suka rasa miliyoyin daloli sakamakon kutsen da aka yi wa wani mai kamfanin kuɗin intanet, Andrew Forrest, ta hanyar amfani da hoton fuskarsa, kamar yadda Reuters suka rawaito. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
A gaida Zainabu Abu da rahoton hatsin bara. Kuma daga nan za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da fanninsa na ga wani abu akan matar sarki. Malam Abdulrahman, yau da me kake tafi?
Fannin namu a yau ma zai ɗora ne da ci gaba da kawo muku jerin shafukan intanet guda 20 na fasahar AI da za su taimaka muku wajen yin karatu da aikin gida, wato assignment ko project na makaranta. Shafi na takwas shine chatdoc.com, wanda ake wa lakabi da Chat with Document. Shafi ne da zai baka damar rubuta project cikin sauƙi. Dandali na tara kuwa shine Textero AI. Aikinsa shine taimaka muku wajen tattara bayanai na fannoni daban-daban waje guda, ko kuma ya fitar muku da jadawalin yin project daga matakin farko zuwa ƙarshe. Dandali na 10 shine Jenni AI. Za ku iya amfani da shi ne a matsayin AI da zai riƙa taimaka muku yayin yin research. Tome.app shine shafi na 11 da zai taimaka muku wajen tsara gabatar da jawabai, wato presentation. Shafi na 12 kuwa shine Plato AI. Dandali ne da zai zame muku tamkar kun ɗauko mai koya muku extra lesson wajen amsa muku abin da ya shige muku duhu. To yau za mu tsaya a shafi na 12, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu ɗora muku da ƙarin wasu shafukan na AI. Ƙarshen fannin kenan tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
To daga fagen na ga wani abakan matar sarki za mu koma ga Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe, wanda zai yi mana ɗauraya a kan abin da muka tattauna a wannan makon na yadda AI ke aiki.
Mun fara da menene AI, inda muka ce koyar da kwamfuta yin wani abu shine AI, kamar abin da ɗan adam yake iya yi ko gani ko rubutu. Sannan mun ɗauki kan cewa akwai ɓangare guda uku manya na shi AI. Akwai recommendation system, akwai computer vision, akwai kuma wannan natural language processing. Sannan dukansu mun yi bayani kan cewa ba zai yiwu a yi kowanne daga cikinsu ba sai akwai model, akwai datar da za a yi amfani da ita a yi training wannan model ɗin. Sannan a wannan kashi na ƙarshe na natural language processing, a taƙaice mun yi bayanin menene training kuma ya ake a yi training.
Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe kenan da yi mana ɗauraya akan abin da muka tattauna a wannan makon na yadda AI ke aiki. Mai sauraro, kada ku manta kuna iya aiko da saƙonninku cikin wannan shiri na ƙarin haske ko tambaya ta manhajar WhatsApp a kan lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku. Da wannan ne kuma shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da kuma hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamisu na Madina ke cewa mu kasance lafiya.